Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 90 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai da ta kalli Ashman ta ga ya kashe mata ido ɗaya kafin nan ta yi murmushi ta amsa mata, "Alhamdulillah, Ikilas ɗin nan tana nan ko?" Tana faɗa tana shigewa ciki, bata ma jiyo amsar da Maman Salamatun ta bata ba, sai dai ta jiyo su suna gaisawa ita da Ashman ɗin. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, mun dakata ne daidai inda Mama Salamatu, "Ina yini? Lafiya Laura Misa, ya nauyin jiki da kuma ma mai gidan naki?" A littafin da ya gabata auren ne muka dakata, sai na yi shirme kuma na tafi gaba. Amma na koma baya saboda an jawo riga na ta baya, kuma na ji alamar jan da aka yi min ne na gane cewar ba auren muka dakata ba, bari in koma in fara daga inda muka dakata. Kada ku manta, suna na Sadiq Namiji, an kunna ne bana mutuwa sai in an kashe. Ai astaghfirullah, sai an tsaida. Ba fa kashe ne za ku yi ba, stop za ku danna mini sai na yi shiru. Amma in dai kuka kunna fa ba shiru fa to. Yawwa. Sai da ta kalli Ashman ta gama ya kashe mata ido ɗaya kafin nan ta yi murmushi ta amsa mata, "Alhamdulillah, Ikilas na nan ko?" Tana faɗa tana shigewa ciki, bata ma jiyo amsar da Mama Salamatun ta bata ba, sai dai kan ta jiyo su suna gaisawa ita da Ashman. Zama ta yi a falon da babu kowa ta hau kwalan kira, "Ya Dawud, Ikilas, ku fito kun yi baƙin." Ashman da yanzu isowarsa falon ya zauna a kujerar da take zaune ya ce, "Wannan kwala kiran haka kika sani ma ko bacci suke yi?" Tom, ai mun kawo musu ziyara shine nake kiran su. Murmushi mai sauti kawai yayi ya fito da waya sai shiga dannawa. A tare Ikilas da Dawud din suka fito dan da alama ma daga bacci suka tashi, kuma muryar Ramisa ne ma ya tada su. Zama suka yi suma a kujera ɗaya suka gaisa. Hira suka yi sosai har ma aka kira sallah, suka je suka yi sallah suka dawo. Lokacin Mama Salamatu ta gama abinci ta jera musu a dining. Nan suka zauna suka ci kafin Ashman da Dawud da suka wuce wajen aiki suka bar Ramisa da Ikilas suna hira. Yau tun da LTG ya dawo daga headquarter ya ce mata ta shirya za su fita. Haka ta je ta shirya, ta saka ɗinkin atamfa, doguwar riga play, ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ko yin wani kwalliya ba, ta saka hula, ta yafa mayafi mai yar girma, sannan ta ɗau jaka ta saka takalmi da ya kasance ya yi matching da dress ɗinta. Ta fesa perfumes ta fito ta saka ta samu yana jiranta. Fitowa suka zo falo, yana riƙe da hannun Abbi da ke zaune yana karatun jarida, shine hankalinsa ya yo kansu. Sai kuma gobe. Wannan kenan. Fitowa suka zo falo, yana riƙe da hannun Abbi da ke zaune yana karatun jarida, shi da hankalinsa ma yayo kansu. Ninke jaridar yayi ya zare gilas ɗin idanuwansa yana kallon su har suka iso falon. Wajen Abbi ta zo tana, "Abbi ina, barka da wannan lokaci." Shafa kanta ya fuska ɗauke da fara ya ce, "Barka dai yar Abbi, wannan ado sai ina haka?" Tajuju ne ya ce, "Za mu je anguwa." Ta faɗa tana zuwa wajen Abbu, shi ma shafa kan nata yayi ta gaishe da shi, ya amsa yana faɗin, "Ya jikin naki?" "Yayi sauƙi sosai Abbu ɗinmu." Ta bashi amsa, ya kuma cewa, "Yauwa, haka ake so a dinga shan magani akan lokaci ko? Insha Allah." Uncle Hamid da yake jin su ne murmushi kawai yake yi. A yayin da LTJ ya iso falo ya zauna, "Daddy, sannunku da hutawa." Ta faɗa tana yi masa sumba a hannuwa, "Sannu daughter, ya kike? Ya jikin naki?" "Jiki yayi sauƙi sosai alhamdulillah," ta bashi amsa. Kafin ta kuma cewa, "Daddy, ina Mommy?" "Tana ciki." Tana jin haka ta miƙe ta nufi part ɗin Anti Amarya. Bata iske ta a falo ba, hakan yasa direct ta shige bedroom ɗinta. Tsaye a bakin window ta same ta, ta faɗa duniyar tunani, rungumo ta ta yi ta baya. "Mommy na, I miss you." Juyowa Anti Amarya ta fuskar ta ba yabo ba fallasa, ta ja hannuwan Sabriya har zuwa bakin gado suka zauna. Ganin yau maman nata was not in a mood to talk ya sa ta natsu. "Asara," Anti Amarya ta kira sunanta cikin dakakkiyar murya. A nutse ta ce, "Na'am Mommy." Me dalilin da zai sa ki yafe wa Karima da Huraira bayan ma duk irin tarwatsa miki rayuwa da suka yi? Mutanen nan sun zalunce ki, sun zalunce ni, me ma zai sa ma ki yafe musu? Ko kaɗan ba su cancanci a yafe musu ba. Ko kin manta su ne suka ɗauke ki suka raba ki da mahaifiyarki a lokacin da dukkanin mu biyu muke buƙatar junanmu? Hakan bai musu ba, suka saka aka kashe ki. Daga nan kika faɗa hannun ɓata gari, aka kai ki gidan karuwai, kika taso a can kika yi rayuwa a cikin su ba tare da ilimin addini ko na boko ba. Babu yanda za ki yi wani abu da addini ya tanadar duk baki san shi ba, yadda zaki girmama na gaba da ke ma baki sani ba. Haka kika taso kamar fankon ashanar da babu komai a cikinsa. Sannan at the end ki buɗe baki ki ce musu wai kin yafe musu just like that.
Me yasa zaki haka, Asara? Me yasa? Ta faɗa tana miƙewa tsaye ta juya mata baya haɗe da haɗe hannayenta a ƙirji, domin a duk sanda ta tuna abin da suka mata da kuma yarta sai ta ji dama ba a bata su, dama an bata su ne ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata mata. A jiya zuciya Sabriya ta sauke murya a tausashi ta fara magana cikin kwantar da murya. Momi, yanzu da suka raba ni da ke ba gashi kaddara ta sake haɗa mu a inuwa guda ba? Eh momi, da suka sa aka kashe ni na mutu ne? Ba gani a gabanki muna magana ba? Da aka kai ni gidan karuwai don a ɓata min rayuwa, hakan ya sa rayuwar tawa ta ɓaci ne? Ban taɓa zina da kowa ba, babu namijin da ya taɓa kusanta ta sai mijina. Da ban yi karatun addini da na boko ba, ba gashi yanzu na dawo gare ku kuma ma kun ban ilimi ba? A da bana ganin girman kowa, amma a dalilin ku na san menene mutuntaka da girmama waɗanda ma suka fi ni har ma da waɗanda ma na fi su. A da baya na kasance kamar fankon ashana, amma saboda Allah ya ga zuciyarki mamata da kuma zuciyar mahaifina da kuma zuciyar mijina yasa na dawo gare ku. Gashi a da bana ganin girman kowa, amma a dalilin ku na san menene mutuntaka da kuma girmama waɗanda ma suka fi ni har ma da waɗanda ma na fi su. A da baya na kasance kamar fankon ashana, amma saboda Allah ya ga zuciyarki ke mamata da kuma zuciyar mahaifina da kuma zuciyar mijina ya sa na dawo gare ku. Gashi kun mayar da ni ashanar da yake cike da tsinken ashana. Tun da ban rasa kowa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suka so in rasa ba, me zai sa ma ba zan yafe musu ba momi? Hakikanin gaskiya sun yi mana ba daidai ba, amma bai kamata a ce mun rama ta hanyar nan ba. Kamata yayi mu yafe musu, mu tura musu aniyarsu, ba dan halin su ko kuma dan su ya su da suka saka gwiwoyinsu a ƙasa suna nemawa iyayenmu yafiya, ko dan ma wannan ma ai ya isa a yafe musu. Su ɗin ‘ya'ya ne nagari, san ma ba su ɗauko halayyan iyayensu ba. Dama haka Allah yake ikonsa ya cire rai a cikin matacce. Dadi ma ya yafe musu, dan Allah ke ma ki yafe musu my mommy please. Ta faɗa tana isa gaban anti amarya, hannunta ta ɗaura a fuskarta ta furta, kina da rauni Asara, kina da zuciya mai kyau ga kuma tausayi da ya lulluɓe ki. Tabbas maganar da kika faɗa haka ne kuma kin yi gaskiya. Duba irin cutarwarsu a gare ki amma kika iya yafe musu, ke ɗin tabbas ta musamman ce. Sai dai ni ba zan taɓa yafe musu ba ne, har gaba da abada ba zan yafe musu ba. Su je in Allah ya haɗa mu a can shikenan sai mana hisabi. Sabriya kuwa a ranta ta ce ai sun ma haɗu, ai dan na san Fuad ba zai taɓa rabuwa da su ba. Come here my child. Ta faɗa suna rungumar juna ita da Sabriya. Murya a karye anti Amarya ta furta, sai dai momin ki does not forgive and forgot easily. Na yi farin ciki da ya kasance baki ɗauko wannan halin nawa ba, don bana manta abu da sauri, ina da saka abu a cikin raina sosai. I love you mommy. Murmushi ta yi ta mayar mata da martani, I love you too my girl. LTG da tun sanda ma suka fara magana yake bakin ƙofa yana sauraron su ne ya iso ɗakin ya riƙe hannuwan anti amarya ba tare da sun san ma da shigowarsa ba, sai tsinkayen muryarsa suka yi yana faɗin, like mother like daughter, love you so much my auntie. Dariya ta yi ta buɗe masa hannuwa ta rungume shi duka biyu tana yi musu addu'a. May Allah so bless your marriage. Allah ya kauda idon makiya a kanku, ya tabbatar da rayuwarku a cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarku. Yadda kuke ‘ya'ya na gari, Allah ya azurta ku da zuri'a na gari. Ya kauda fitina tsakaninku da sharrin shaiɗan. Allah ya ba ku ikon kyautatawa da farantawa junanku albarkacin Annabi ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare suka furta amin ya hayyu ya qayyum. Sake su ta yi tana kallon su ganin duk kamar shiririta suna shirin fita. Yanzu daga ina ne? Daga nan ina za ku je? Zan kai ta asibiti ne a yi mata awo, daga nan kuma a duba me yasa cikinta har ya kai wata 6 amma bai fito ba. Ok, ai ca nake shiririta ne yasa kuka fito har za ku fita yawo. Jinjina kai kawai ta yi kafin nan ta fashe da dariya nan ya na 'yan sakwanni kafin ta ce please Tajuddin rest, ku je dai ku yi awon ku ku ga, amma magana duba me yasa cikin ta baya girma ka hutar da kanka, bari ku ji abin da ba ku sani ba. Kaga ammin ku to dukanku sai da cikin ku yayi kwari ake gane tana da ciki, sai ya kai wata 5 ko kuma 6, amma duk ba a ganewa. Haka ni ma lokacin da na samu cikin Asara har ta kai wata 6 kafin nan muka gane ina da cikinta, domin halitta ne hakan. Ka je ka kai ta ku yi antenatal din, ku je ku yi abun nan da za a yi dai kawai. Sallama suka mata sannan suka tafi. Bayan isan su asibiti Ofis ɗin Sagar suka je, yana kallon su ya soma murmushi yana faɗin, "Aum, ya tas da zazzafarsa su ne a tare da mu? Lallai kam." Ita dai Sabriya dariya kawai ta yi, wayar LTJ ce, "Wai ni kam yaushe ma ka rena ni ne Sagar? Da in ka kalle ni sai ka dinga yin magana kamar ni ina wasa da kai." Dariya shi ma Sagar ɗin yayi kafin ya dawo wajen su ya zauna. Nan LTJ ya faɗa masa abin da suka zo yi. Nan ya kira wata doctor mace ya ce ta yi wa Sabriya antenatal. Ta yi mata antenatal. Menene to antenatal ɗin? Oho. Bayan sun shiga ɗakin da ake yin awon ita da LTJ, "Bismillah, kwanta anan," aka ce. Nare nare ta yi da idanuwa, duk a tunaninta allura ne za a mata, an bata gado an ce wai ta kwanta anan. Me ake nufi da ta kwanta anan? Za a je a sossoka mata allura kenan ko me za a yi mata? Zazzafa ta, just lie down, ba allura za a miki ba, scanning za a fara yi sannan sai a yi ɗayan ko? Kamar za ta fashe da kuka ta furta, "Ta jujjuni dai ina jin tsoro kar ta min allura." Ta ƙara shi magana a shagwaɓe tana yin shagwaɓa. Shi da kanshi ya kwantar da ita akan gado yana, "Kin cika tsoro da yawa, a haka ke ɗin kike son ma haihuwar yara dozin ɗin?" Eh, ta faɗa tana gyara kwanciyarta akan gado. Murmushi kawai doctor take ta sakewa domin sun yi matuƙar burge ta ganin yadda ma ya damu da matarsa sosai. Scanning ɗin ta fara yi mata, nan suka ga yaro kwance a mahaifanta. Cike da farin ciki ta saka hannuwa ta rufe bakinta. "Tajuju, kalli jariri," ta faɗa tana nuna masa. Shi ma da yake kallo murmushi yake ta yi ganin gudan jininsa, riƙo hannuwanta ya manna mata kiss. "Thank you, Asara." Faɗan irin farin cikin da suka shiga ma ɓata baki ne, sai bayan ta gama mata scanning ɗin ne ta ba su result sannan aka yi awo. Suna fitowa daga asibiti ya nufi GRA a unguwar su Amjad. Ko da suka je ma Hajiyar Amjad ta yi farin ciki sosai da ganin su domin dai bai fiye zuwa ba, sai nan da nan take yi da Sabriya kamar ita ma ta haife ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cika musu gaban su da kayan abinci kala-kala. Suna zaune Sabriya na cin tuwon biski da miyar ganye, ya sha kayan haɗi, wai LTG ko ruwa ma bai taɓa ba. Amjad ya shigo yana cewa, "Ai tun da ma na ga motar ka a waje na ce yau kan kayi niyya ka zo kenan ba tare da an matsa ba ko? Daɗin bana zuwa ne zaka wani cewa wai na yi niyya na zo? Eh?" Zama Amjad ya suka gaisa kafin nan ya kalli Sabriya ya ce, "Matar mu, barka da zuwa, ya gidan?" "Alhamdulillah, ya Amjad, ya aiki?" Hararan wasa LTG ya masa ya ce, "Kamar ya matar mu? Matata dai yau ni ne mijin. Ta yaya za ta zama matar mu?" Dariya Hajiya da Sabriya da ke cin abinci a tsanake suka yi. Hajiya ta ce, "Yawa babban mutum, faɗa masa dai tunda da shi ya gagara yin aure." Sai da Amjad yayi dariya kana ya furta, "To ai Hajiya, wannan dai da kike gani shi ya min bakin ciki. Ya san fa bani da budurwar da na masa magana na ce ya haɗa ni aure da ɗaya daga cikin ƙannensa, amma ya ƙi, wai zan ja masa raini. Gashi yanzu duk an aurar da su, babu wacce ta saura wanda zan aura." A'a, da gaskiyarsa, yana babban yaya a gida, ai raini zaka ja masa a lokacin. In kana so kamata yayi a ce ka je ka yi magana da kanka, ba wai ka tsaya kana ce kana wani nuku-nuku ka ce wani wai shi ya haɗa maka, a'a yayi waye waye ba. A'a, da gaskiyan shi mana. Murmushi gefen baki LTJ dan ma Hajiya ta yi masa daidai. "Yawa Hajiya, wallahi ki matsa masa ya aure, ko kuma ma mu in mun haifi mace mu haɗa shi aure da ita. Ni kuma da ke na zama sakarai ba sai in ta jiran kuma sai kun haifi mace. Gaskiya Lieutenant ka gama da ni wallahi. Wato in zauna in ta jira sai kun haifi mace har sai ta girma ta zama mutum tukun sai in aure ta ko?" Ita dai zazzafa ta cikinta take. Duk abin da suke bata ce musu komai ba, sai cin abincinta take. In ta gama da wannan ta jawo wani dan ji ta yi maka ta gagara ƙoshi. Suna hirar su, ita kuma ma tana ta dariya tana ta ɗura abinci. Abinci fa shiga suke yi fa, babu kama kafan yaro fa, kamar fa wata fa a gidanmu fa alkuran ashe ta cin abinci kawai su cinye mana abinci lokacin da suka kusa haihuwa. Dan haka duk wacce ta kusa haihuwa ba za ta zo mana gida ba yawa. Wata kula ta buɗe ta ga farfesu ne a ciki, nan ta soma ci sai da ta cinye tas kafin ta yi hamdala ga Allah. Ta dubi Hajiya ta ce, "Hajiya, wannan wani irin nama ne? Ya min daɗi sosai kuma ma ban taɓa cin irin shi ba wallahi daɗi." Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Naman 'yan shilan tattabaru ne, ai yana da daɗi sosai ba kaɗan ba." LTG tun da ya ido huɗu da gaban Sabriya babu komai ta cinye komai, ya kasa cewa komai ganin abinci kula uku da aka kawo musu duk sai da mata ga bayansu. A ransa ya ce, wai dama haka mata masu ciki suke da ci ne ko yaya? A fili kuwa magana ya mata da ido kan ta ƙoshi ko bata ƙoshi ba. Ita ma ta masa magana ta yi masa alamar ta ƙoshi. Hajiya da take kallon su ne ta yi murmushi a ranta ta ce, Allah ya nuna min auren Amjad.
Allah ya nuna min wannan lokaci. Ni kam yaushe zaka koma US ne? Wannan kam tun da ya dawo ai ya ki komawa. Hajiya ta tambayi LTG. Ina nan tukunna, sai madam ta sauka za mu koma tare. Allah sarki, Allah ya sauke ta lafiya to. Da amin suka amsa mata. Sun jima a gidan su Amjad, sun sha hira sosai kafin nan suka tashi tafiya. Kayan haɗin jallalle na Saudiya da su turarruka masu daɗi, ga kuma soyayyen naman tattabara da ta haɗa mata da shi sosai. Suka yi mata godiya, suka raka su har mota suka tafi. Hello masoyiya, yaushe zaka dawo? Ai, hello masoyi, yaushe zaka dawo? A ɗaya ɓangaren ban ji me aka ce ba, sai ma shiru da Farsa ta yi alamar tana sauraron Sahil ɗin. Sai can ta ce, shikenan, in zaka dawo don Allah ka taho min da chocolate. Nawa ne nawa sun ƙare. Ta faɗa tana murmushi. Bayan ta ajiye wayar ne tana kuma faɗaɗa murmushinta ta ci gaba da gyaran part ɗin da take yi. Sai da ta gama komai kafin nan ta yi wanka, ta saka wata material ya mata kyau sosai, ta fita part ɗin nata ta nufi na su Sagar. Samun ta tayi tana waya da Maryama tana dariya, da alama abun dariya take ce mata. Sai da suka gama wayan tukunna Asmita ta dubi Farsa ta ce, Anti Farsa, ina wuni? Dariya ta yi don ta san wannan gaisuwa har da wani anti. To ba a banza ba, ni fa ba wani wayo da zaki min har da wani cewa anti. Kawai faɗa min abun da kike so in tashi in yi miki kafin mijina ya dawo. Yauwa yar albarka, wallahi abinci nake son ci amma bana son warin in ina girkawa. Gashi abincin da aka yi ma a gida bai min daɗi ba. Dan Allah taimaka ki min indomie soyayye da ƙwai, ki sa hanta a ciki ya ji sosai. Sai kuma in kika fito ki karɓa min kunu a gun anti amarya, ki haɗa da shi duka ki kamin, kin ji? Tana gama jin abun da take buƙata ta miƙe tana, o mai ciki kenan, to bari in je in yi miki ɗin, ba damuwa. Bayan Farsa ta shiga kicin sai yayi saura ita kaɗai a falo. Tana zaune mai aiki ta shigo mata da babban flask cike da kunun gyaɗa, ta ce mata gashi wai in ji anti amarya. Cike da farin ciki dan dama zaman jiran kunun take, dan ma ba ƙaramin daɗin sa take ji ba. Ta karɓa tana, yauwa, ki ce mata na gode sosai sosai ko. Kunun ta fara sha kafin Farsa ta kawo mata indomie ɗin kamar yadda ta buƙata. Sai da Farsa ta mata abinci sannan ta mata ganyen yan gyare-gyare, sannan ta shiga part ɗin Ammi, ɗakin da Jalila take. Nan ta shiga ta same su suna bacci ita da Annur. Isa kusa da Annur ɗin ta yi ta masa kiss a goshi kafin nan ta fita ɗakin gudun kar ta tashe su daga bacci. Ta shiga bedroom ɗin Ammi suka fara shan hira kafin nan ta koma nata part ɗin, waiting for Sahil to come back. Bayan Abbi sun dawo daga masallaci ne ya tura a kira masa Zoya da Munaya, sai kiran Asharaf da Salim da yayi a waya kan cewa su same shi a part ɗinsa. Ba su fi minti 20 ba duk suka zo. Zama suka yi akan kafet dukkanin su huɗu suna gaida Abbi. Amsawa ya fuska a sake, masha Allah, na ji daɗin ganin ku, dama magana ne dangane da abun da ya shafe ku. Last 2 weeks an yi duk abun da ya dace, an yi tambaya, an saka ranar auren ku insha Allah. Nan da wata 2 mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Salim, na yi magana da mahaifiyar Munaya da mahaifin Munaya, kuma ya amince ya baka auren yar, har an yi komai saura ɗaura aure. Ke kuma Zoya an sa miki ranar aure ke da Asharaf, don haka ku je kowannenku ya kusa aure. Na gaji da ganin ku haka, bana son jin wani ƙorafi, in ma za ku yi kar ku kuskura ya dawo kunne na, dan in ranki ya kai miliyan to sai ya ɓace. Ku tashi ku tafi, na sallame ku. Ya gama magana ya shiga bedroom ɗinsa ya bar su zaune a falo hankali tashe, banda mutum ɗaya da ta ji kamar ma ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don tsabar farin ciki. Ta miƙe ta fita tana gode wa Allah a ranta na wannan abun farin ciki da ya same ta. Asharaf ji yayi kamar ma ya sa ihu ganin shirinsa na ganin ya daidaita tsakanin Zoya da Salim yana so ya tashi a banza, amma ya sa a ransa ba zai bari a yi wannan aure ba. Ɗago kanta ta yi ta sauke idanuwanta akan na Salim da shi ma ita yake kallo, idanuwan sun kaɗa sun yi rini. Shi ma Asharaf ɗago kansa yayi yana kallon Zoya da tsananin tausayinta ya kama shi, domin ya jima da gano daga ita har Salim ɗin sun kamu da masifar son junansu ba tare da sun sani ba. Cire idanuwansa ya akan ta yana jin ƙirjinsa na masa zafi, ya miƙe jiki a sanyi ya bar part ɗin Abbi ɗin. Kallon ta Asharaf yayi ya furta, kar ki ɗaga hankalinki Zoya, insha Allah za mu samu solution. Ba komai ya Asharaf. Ta faɗa tana miƙewa ta fice, shi ma bi bayan su gaba ɗaya jikinsu a mace a halin da suke. Munaya ko da ta shiga part ɗin su samun su Asmita, Sabriya, Umaisha, Farsa ta a ciki sun zo suna ta hira. Tana shigowa ta je ta rungumi Farsa tana, alhamdulillah masoyiya, Allah ya cika min burina. Kun san me ya faru kuwa? Ta tambaye su tana tashi a jikin Farsa. A'a, sai kin faɗa mana, muna jinki. Cike da farin ciki ta ci gaba da magana, Abbi ne ya tambaya wa Salim aure na, yanzu har an saka rana nan da wata 2 za a ɗaura mana aure. Zoya kuma ita da ya Asharaf, ni kuma da ya Salim.
Babu wanda ya ji daɗin wannan labarin a cikinsu, sai ma shiru da suka yi kamar ma waɗanda ma ruwa ya cinye su. Ga tausayin Zoya, ga kuma tausayin Munaya da ta haukace akan soyayyar Salim wanda ma bai san ma tana yi ba. Ai wannan soyayya da aikin banza ne. Ya mutum baya son ki kuma kina ce ki ce sai kin aure shi. Ya na ga duk kun yi shiru, ko ba ku ji daɗin abin da ya faru ba ne? Cikin wayan cewa Umaishi ta ce, a masha Allah, mun taya ki murna, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ransu babu daɗi suka amsa da amin, dan ma ba sa so ta fahimci wani abu, domin sun yi wa Zoya alƙawarin ba za su taɓa faɗa wa Munaya komai akan abin da ya faru ba. Suna a haka Zoya ta shiga tana tafiya kamar wacce ma ƙwai ya fashewa a ciki, ko inda take saka kafar ta ma bata sani ba. Zama ta akan gado kafin nan ta kwanta tana juya musu baya, domin wani irin zazzaɓi ne yake neman rufe ta da yasa ta kusa daina gane komai ma a rayuwa. Duk tasowa suka yi, suka koma wajenta suka fara rarrashin ta, taɓa wuyan ta fassa ta ji zazzaɓi ya kama ta sosai. Zoya, you are sick, ki tashi ki sha magani. Girgiza mata kai kawai ta yi ta rufe idanuwanta. Haka suka zauna tare da ita har dare suna comforting ɗinta. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafi na 90 ya ƙare, mu haɗu da ku a littafi na 91 ku.